To fa, a yanzu haka dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya nuna wa Davido cewa shi fa ba jahili ba ne. Kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyon, Dauda Kahutu Rarara ne a makaranta a yayin da yake rubutun allo domin tabbatarwa da cewa shi fa ba jahili ba ne kamar yadda Davido yake tunani. A cikin wani ɗan rikici da ya faru a shafukan sada zumunta bayan zagin da fitaccen mawaƙin siyasar nan, wato Dauda Kahutu Rarara, ya yi wa fitaccen mawaƙin Najeriya, wato Davido, a shafukan sada zumunta akan cewar wai Davido ya ɗauki sunan Najeriya ya tafi da shi dandalin World Cup, inda anan ya nuna duniya cewa ana cikin wani hali a Najeriya, musamman ma matsalar tsaro da kuma sace-sace, lamarin da bai yi wa shi Dauda Kahutu Rarara daɗi ba, inda ya fito ya zazzagi Davido, ya kira shi da mara kishin ƙasa, mara kishin al'ummar shi, akan me zai ɗauki sunan Najeriya ya kai ƙasashen waje, inda shi kuma Davido ya yi wa Rarara martani da cewa Rarara jahili ne, bai da ilimi kuma baya kishin al'ummarsa, inda a ƙarshe ya ƙara da cewa da a ce yana da ilimi da ya tsaya sun tattauna, amma tun da shi jahili ne, shi Davido ba zai ci gaba da magana da shi ba. Kwatsam ana tsaka da wannan lamari sai aka hango Rarara tare da allo yana rubutu domin ya tabbatarwa da Davido cewa shi fa ba jahili ba ne, yana da ilimin shi kamar yadda kuke gani. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin tsakanin Rarara da Davido wane ne jahili, kuma wane ne bayya kishin al'ummarsa da kuma yankinsa, wane ne kuma ya fi kishin ƙasarsa? Ku rubuta mana a comment section don mu tabbatar da wane ne jahili a tsakanin Rarara da kuma fitaccen mawaƙin kudancin Najeriya wanda ake yi wa laƙabi da Davido.